To fa wani sabon rikici na neman ɓarkewa tsakanin ƙasar Nijar wato da kuma jamhuriyar wato Benin ko kuma ƙasar Benin a yanzu haka, wanda za a iya cewa ƙasar Benin ɗin ta yi barazanar cewa babu wani kaya da zai sake shiga da ƙasar ta daga Nijar, sannan kuma babu wani ƙasa da zai sake fitowa ta Benin ɗin ya shigo Nijar. Tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da aka shiga takun saƙa, wanda kuma ana ganin ƙasar ta Benin tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da wato alaƙa da ƙungiyar ECOWAS da ma ƙasar Faransa. A daidai gabar da za a iya cewa aka raba gari tsakanin Nijar ɗin da Faransa, an zargi ƙasar ta Benin da bawa sojojin na Faransa mafaka domin dai su tare a nan ko kuma wato su jibge makamansu da sauran kayayyakinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yau kuma za mu tattauna ne dangane da wata alaƙa ko kuma dangantaka da ta fara yin tsami tsakanin ƙasar wato a Nijar ɗin, wacce za a iya cewa yanzu haka take ƙarƙashin juyin mulkin sojojin Nijar, da kuma ƙasar Benin. Benin ɗin dai ta kasance makwabciya ga Nijar, kuma a shekarun baya lokacin da komai yake tafiya daidai akan yi odar kayayyaki ta Turai a shigo da su ta Benin, Togo da kuma wato irin ƙasashen wato Togo da wato ita kanta Benin ɗin. Za a iya cewa ƙasashe ne da ke da matuƙar alaƙa ta kasuwanci da kuma harkar shige da fice tsakaninsu da Nijar ɗin. Kasancewar da nan ne babban hanyar da ƙasashen ke samun wato kuɗaɗen shiga. Sai dai kuma a wannan lokaci tun bayan da aka kifar da gwamnatin Bazoum, ƙasar Benin ɗin na yin adawa da sojojin juyin mulki, kuma an zargi dama sojojin ko kuma ƙasar ta Benin da goya ma Faransa baya. A daidai gabar da za a iya cewa ƙasar ta Faransa ta shiga takun saƙa tsakaninta da ƙungiyar ECOWAS wato Nijar. Sojojin Nijar dai na ci gaba da yin adawa da sojojin Faransa da ma ƙungiyar nan ta ECOWAS. Ciki kuwa hada shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da za a iya cewa shi ya kasance ciyaman ko kuma shugaban riƙo na wannan wato ƙungiya. Yanzu haka dai dangantaka ta yi tsami tsakanin wato Nijar ɗin da Benin, wanda tun yake alaƙar kasuwanci ko kuma abin da ya shafi boda. Benin ɗin dai ta yi barazanar cewa babu wani abin Nijar da zai sake shiga ta bodar ta. Haka ita ma kuma babu wani abin ta zai sake shigowa ƙasar ta Nijar. Mutane da dama na ganin cewa dai wannan mataki da Benin ɗin ta ɗauka ba zai yi wa 'yan ƙasar ta Nijar daɗi ba, kasancewar ana alaƙa tamkar Najeriya ne da Nijar. Akwai kuma alaƙoƙi na kasuwanci da kuma manya-manyan jigajigan 'yan kasuwa da ke da kayayyaki yanzu haka a Benin ɗin, kuma da suke amfani da yin kasuwancin motoci da sauran kayayyakin abinci. Matuƙar dai Benin ɗin ta hana kaya shigowa ta bodar ta zuwa Nijar, ana da barazanar cewa kayayyakin abincin ka iya ƙarin tashin gwauron zabi. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai.